Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da kan kawo muku labaran abun kaico ta ajibi, wani lokacin hadda na ban dariya. Haka kuma mukan kawo muku kimiyyar Allah buwa gagar misali akan halittar ɗan adam. Wanda shirin namu kan zama hatsin barar labaran abubuwan da kan faru a cikin al'umma. A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa al'ummar yankin karamar hukumar Gezawa sun nemi hukumomin tsaro su kai musu ɗaukin gaggawa kan matsalar tsaro da suke fama da ita na yawaitar 'yan fashi da makami a yankin nasu.
A taimake mu, barayi sun mai da gidajen mutane dandalin cashewarsu, an karɓe wayarka, an ce miƙo kati, an sa POS, an ƙere ba kuɗi daga banki, an ci mutuncin iyalan mutane. Ina ake so jama'a Geza su kai kanta?
Za kuma ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wasu barayin a daidaita sahu tare da mai da a daidaita sahun ga wanda aka sacewa.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai.
Sannan za ku ji cewa fashewar wani bom a jihar Niger ya yi sanadiyar mutuwar wani mutum tare da jikkata wasu mutane.
Ko mai tashi da mutum uku, mutum ɗaya a take mutu. Akwai wanda aka zo ba kafa ba hannu haka kwaso su.
Da yake kuma muna gabatowar shagalin bikin Kirsimeti ne, fasinjoji masu tafiye-tafiye zuwa garuruwansu domin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara sun koka na rashin samun fasinjoji a tasha, wanda sai su kwashe yini guda ba tare da mota ɗaya ta cika ba.
Ga mu nan dai a gareji, na zo da niyan zan yi tafiya ne zuwa Kaduna, amma yanzu mun fi more than one hour muna zaune a cikin mota, ga zafi, ga dai yanayi dai, abin dai ba a dai bayani akai.
Su kansu direbobin sun koka bisa yadda suka ce a bana fa babu labari, domin sai mota ta yi nicir a tasha ba tare da an samu fasinjojin da suka cika ta ba.
Ka zo ka ga fasinja suna zaune a kan kayansu, suna dai ku samo mana moto, ku samo mana, ku yi haƙuri, wasu ƙarshen shi ma sai sun kwana a kan kaya. So gashi yanzu mun shigo wani lokacin da da ƙyar moto biyar, moto huɗu, moto shida zai tashi.
Haka kuma za ku ji cewa masu sana'ar sayar da dabbobi sun yi gangamin tsaftar kasuwa cikin shirye-shiryen sabuwar shekara.
Akwai kayan aiki wanda muka siya suna nan wanda muka ba malaman kula da tsaftar kasuwa. Akwai inganta tsaro a cikin wannan kasuwa tamu. Akwai kyaure wanda muka sa a wannan wurin don inganta tsaron wannan kasuwa tamu mai albarka.
Haka kuma muna nan ɗauke da tsarabar Juma'a akan falala da laduban sallar Juma'a.
Mutum in liman na huɗu ba ka tsaya kana wasa, kana magana, har mutum ya ɗau chatting waya, yana chatting, yana scrolling, yana duba. Idan mutum ya zo ana huɗu ba yana surutu, kai da ka buɗe baki ka ce mai kai wani yi shiru ba a magana, to kai karan kanka ma ka yi laifi. Kana zuwa attending ɗin juma'an ka tashi amma baka da ladan komai.
A ƙarshe kuma mu karkara shirin da sakonnin ra'ayoyin masu sauraro da kundin hikaya. Waɗannan da ma waɗansu labaran abun kai cota a jibi har da na ban dariya na nan tafi a cikin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da kan jagoranci akalar gabatar da shirin. To mai sauraro, kai tsaye kuma za mu fara yaya labulen shirin namu ne da batun matsalar tsaro da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan, inda al'ummar ƙaramar hukumar Gezawa suka nemi hukumomin tsaro da su kawo musu ɗaukin gaggawa kan matsalar tsaro da suke fama da ita na yawaitar ɓullar 'yan fashi da makami. Wasu daga cikin mutanen na ƙaramar hukumar Gezawa da waɗanda suka nemi a ɓoye sunansu sun ce matsalar tsaron fa tana nema tafi ƙarfin jami'an tsaro na yankin.
Ƙaramar hukumar ta Gezawa. A cewar mutanen garin, yawanci 'yan fashi da makami suna dira ne a garin tare da bakin haure cikin manyan motoci na alfarma masu silke kuma ɗauke da bindigogi. Ko da a satin nan ma dai sai da aka samu asarar rayukan mutane biyu a cikin ƙaramar hukumar ta Gezawa bayan da 'yan fashi da makami suka ɗauki bindigogi suka yi dirar mikiya a garin. Garuruwan dai da abin ya shafa sun haɗar da Oran da Jogana da Tsamiya Babba, duka a ƙaramar hukumar ta Gezawa, kamar yadda wani mazaunin garin yake shaida mana.
A taimake mu, barayi sun mai da gidajen mutane, sun mai da dandalin cashe wasu. Barayi sun shiga garin Oran, sun yi fiye da awa 2 suna operation gida-gida, an karɓe wayarka, an sa a buhu, an ce miƙo kati, an sa POS, an ebe ma kuɗi daga banki, an ƙwace ma waya, an ebe ma kuɗi, an ci mutuncin iyalan mutane. Garin Oran haka abin da ya faru kenan satin da ya gabata. Bayan wanda ya faru a garin Tsamiya Babba, bayan wanda ya faru a garin Jogana, ya zama rigima tsakanin barayi da 'yan bijilanti. Ina ake so jama'a za su kai kanta?
Al'ummar ta Gezawa dai sun yi zargin cewa shigowar ɓata garin haɗa baki ne ga wasu al'ummar garin, wanda hakan yasa al'ummar suka ce idan fa ba a kawo musu ɗauki ba, to fa za su fara ɗaukar doka a hannunsu.
Wasu daga ciki 'ya'yanmu ne 'yan Gezawa suke yo gayya daga wani gari suke kawo mana barayin nan. Wasu 'ya'yan ma'aikata ne da suka zo Gezawa aiki, 'yan sanda ne iyayensu, an kasa ɗaukar mataki a kansu. Ya ake so mu sa kanmu? Mai girma kwamishinan 'yan sanda, a taimake mu a duba al'amarin Gezawa, kar mu zo mu ci gaba da yin abubuwa a ce muna ɗaukar doka a hannu. A taimake mu, a taimake mu, a kawo mana ɗauki.
Wakilinmu ya yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano akan jinya aka yi aka haihu a ragaya bisa wannan koke da al'umma ta ƙaramar hukumar Geza suke yi, amma hakan ya ci tira. Haka zalika shi ma shugaban ƙaramar hukumar ta Gezawa, Muƙaddas Bala Jogana, mun so jin ta bakinsa akan wannan lamari, amma hakan ya gaza cimma ruwa. To koma dai me ake ciki, za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari. Idan hukumomin da abin ya rataya a wuyansu sun magantu, za ku ji mu da ta bakinsu. To har yanzu dai muna helikwatar rundunar tsaron ta 'yan sandan jihar Kano, inda 'yan sandan jihar Kano suka mayar da baburin a Daidaita Sahu da aka sace tare da kama waɗanda ake zargin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano dai ta yi nasarar kwato wasu baburan a Daidaita Sahu na sata guda biyu bayan samun sahihan bayanan sirri kan maɓoyar waɗanda ake zargi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ga dai Hawa Awal Muhammad ɗauke da ci gaban rahoton.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kwato wasu baburan a daidaita sahu na sata guda biyu bayan samun sahihan bayanan sirri kan maboyar waɗanda ake zargi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Alhamis. SP Kiyawa ya ce ya yi sumaman an cafke mutane biyu da ake zargi, waɗanda suka hada da Ado Yusuf mai shekara 40 da kuma Rabi'u Suleiman ɗan shekara 35, tare da kwato baburan a daidaita sahun satar daga hannunsu, kuma a lokacin binciken sun gaza bayar da gamsasshiyar amsa kan baburan. Wannan nasarar na zuwa ne bayan taron manema labarai da rundunar 'yan sandan ta yi a ranar 10 ga watan Disamba shekarar 2024, inda ɗaya daga cikin mamallakin baburan a daidaita sahun mai namba KGM 246 BC ya shaida wa rundunar a ranar 17 ga watan Disamba cewa waɗanda ake zargin sun fesa wa matukin a daidaita sahun ƙwaya, sannan suka sace a daidaita sahun. Ya kara da cewa an garzaya da matashin zuwa asibitin kwararru na Murtala Muhammad, inda daga bisani aka mayar da shi makarantar gyaran tarbiyya Kiru, inda aka duba lafiyarsa sannan aka sallame shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya bayar da umarnin gudanar da bincike kafin a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu na su fuskanci hukunci. Hawwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Hawa, ai dama masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba, wala kairan ko sharran. To a dai kan batun na tsaro, fashewar nakiya ta kashe akalla mutane uku tare da raunata wasu a jihar Neja, inda aka rawaito cewa wasu tagwayen abubuwa masu fashewa da suka tashi a mabambantan wurare a ƙauyen Bassa da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu mutane da dama a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaida mana yadda al'amarin ya faru.
A inda.
Abin ya faru tsakanin hanyar Gurmana ne zuwa Gwazara, mararraba ne in ka basa. Shi wanda ma ya mutu ya zo zai wuce ne gansu, sai koma da baya je ga mai yan uwa cewa a zo a taimaka a kwasho ne, shi ne ya mutu take. Duk da sallar la'asar kuma nan hanya daga Basa zuwa Erena kuma can hayi, sannan kuma bai tashi da mutum uku, mutum ɗaya a take mutu. Akwai wanda aka zo ba kafa ba hannu, haka kwaso su.
Su ma dai rundunar tsaro ta bijilanti da ke kai kawo don ganin sun ba da gudunmawarsu don magance matsalolin tsaro a wannan yanki sun bayyana mana yadda wannan al'amari ya kasance.
Ƙoƙarin da muke yi shine mutane mu su kiyaye kada su sake fita daga wannan yanki din. Sun muna kira ga gwamnatin jihar Neja da kuma federal government don su kira expert na anti-detector na bomb so da su shiga su ganin wani abin da za a iya yi a wannan don kariya da kafin mu da mutanen mu su fita. Kuma a tsaya mu da sanar ma don ne kai wurin da ya dace ta kai don a kawo muna ɗauke a cikin lamarin ga.
To fatan mu dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma kawo mana ɗauki akan wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan, musamman ma a shiyar mu ta yankin arewa. To mai sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Rikicin Duniya ne daga nan Ammasco Radio mita 90.7 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu ta dandalinmu na yanar gizo www.amascoradio.ng. Haka kuma kuna da damar wallafa sakonnin ra'ayoyinku a dandalinmu na YouTube da muke ɗaura wannan shiri a yanzu, ko kuma ta lambar waya akan 09099030710. Da fatan za a kiyaye kira, sako kawai za a turo. Kuma ga dukkanin masu buƙatar sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata, zai iya ziyartar dandalinmu na YouTube Ammasco Radio domin sauraron dukkanin shirye-shiryen Muhammad da kallon waɗansu shirye-shirye da muke gudanarwa waɗanda muka wallafa su a shafin namu na YouTube. A don haka, kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta.
Ina masu buƙatar hutu takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallukan masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Taya Road, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu na Rikicin Duniya zai dora. A yayin da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara ke ƙara karatowa, matafiyan da kan yi jigila zuwa garuruwansu domin bikin Kirsimetin da hutun sabuwar shekara sun koka bisa rashin fitowar matafiya domin yin zirga-zirga a hada-hadar bikin shagulgulan na Kirsimeti da sabuwar shekarar bana. Domin idan fasinja ya je tasha, yakan kwashe rabin yini a tashar ba tare da mota ta cika ba. Haka haka zai zauna a cikin mota yana dakon jiran fasinja har sai motar ta cika kafin nan su tafi, kamar yadda fasinjojin suka koka.
Ga mu nan dai a gareji, na zo da niyan zan yi tafiya ne zuwa Kaduna, amma yanzu mun fi more than one hour muna zaune a cikin mota, ga zafi, ga dai yanayi dai abin dai ba a dai bayani akai. Kuma yanayin tsadar rayuwa ne, abubuwa ya zama sai a hankali, kuɗin ma, kuɗin mota ma shine ma damuwan jama'a. Mutane da suna so su yi tafiya don saboda Christmas ko wani uzuri nasu, amma ba hali don saboda tsadar rayuwa. Yanzu daga nan zuwa Kaduna 9,000 ne. Abin da da muke tafiya nawa ne muke biya? Kwata-kwata bai wuci mu biya 3,000 ne. A hankali a hankali aka dawo muna biyan 7,000 kuɗin mota. To yanzu ya ma kai ga 9,000. Kwanaki can da na zo 10,000 ma aka ce. To kaga abun sai a hankali, mu talakawa muna wahala.
To na yi awa ɗaya da ɗan kaɗan yanzu daga zuwa na tasha, ina cikin mota. Akwai damuwa saboda lokaci yanzu 2 ta wuce, so mutum dai so a ce ya yi tafiya tun da sauran haske, amma saboda yanayin fasinjan a na ya ragu ƙwarai da gaske.
Me kake ganin dalilin rashin?
To da yanayin da ake ciki, ƙasa ta shiga cikin damuwa. Muna nan yanzu abin da muke kula da shi shine zaka ga mutane da yawa suna zuwa su ba da sako.
Da manyan motoci wanda a da za su iya tafiya, amma yanzu sai mutum ya zo ya biya 4,000, 3,000, 5,000, ya zama ya ba da saƙon a kai masa, ya samu rage wajen 10,000 ko 10,000. So ina ga wannan yana taimakawa ƙwarai saboda tsadar rayuwa da tsadar mai.
To su ma a nasu ɓangaren direbobin sun magantu domin sun ce fa bana babu harka, kasancewar babu hada-hadar jigila ta al'umma da ke fitowa domin zuwa garuruwa don bikin Kirsimeti da sabuwar shekara. A bana fa da kyar ake iya samun mota biyar ta tashi a tasha a rana ɗaya saboda rashin fitowar fasinjoji.
Ka zo ka ga fasinja suna zaune a kan kayansu, suna da ku samo mana moto, ku samo mana, ku yi haƙuri, wasu ƙarshe shi ma sai sun kwana akan kaya. So gashi yanzu mun shigo wani lokacin da da ƙyar moto biyar, moto huɗu, moto shida zai tashi. Wasun su ma sun zo shiga moto, mun ga musu kuɗin moto, suka tambaye mu nawa, muka ce musu 10,000 zuwa Jos. Suka ce me yasa? Sai mu ce musu a ba ku a ƙasan ne, ba ku san me ke tafiya ba. Ko mai nawa muke shan mai, nawa za mu sha mai daga nan zuwa Jos? To gaskiya Kirsimeti wancan dai da ya wuce, wancan sallah da ya wuce, gaskiya da bambanci da wannan. Haka wancan Christmas ma da ya wuce da bambanci da wannan. Wancan Christmas ɗin da ya wuce, tun ana on 15 ba mu da mota, har ya zo har on 25. Sai in moto ya zo za mu kira ne mu ji waye ne a hanya, wani wani wani, to sai mu duba wanda suka daɗe sai mu zaɓe su, motar na shiga sai mu loda su, wanda suke haka haka har muka salauta. Amma wannan karon ga motocin da ya ga sunan dai ba ma fasinja, ga sunan ko ta ina, Jos, Bauchi, Gombe, Yola, Kaduna, Kano, Sokoto, duk ga sunan motocin, amma babu fasinja, saboda su kansu matafiyan yanzu kuɗin babu, ba su da shi.
To fatanmu dai Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan kuncin rayuwa ya kuma yayi mana wannan halin kunci da al'umma suke fama da shi. A nan kuma masu sana'ar sayar da dabbobi ne suka yi gangamin tsaftar kasuwa cikin shirin tarbar sabuwar shekara, kamar yadda Alhaji Kabiru Alhassan, shugabar kasuwar dabbobi ta Bacirawa, ya ce hakan na cikin shirin tunkarar sabuwar shekara ta 2025 da ke tafa da mai yawan rai domin tsaftace wuraren sana'o'insu, ko hakan ya faranta wa abokan hulɗarsu su kansu da inganta lafiyar al'ummar da ke hada-hada a wannan kasuwa.
A wannan lokaci da muke ciki dangane da tsaftace kasuwa, alhamdulillah akwai kayan aiki wanda muka siya suna nan wanda muka ba malaman kula da tsaftar kasuwa. Akwai wheelbarrow da shebur, akwai tiyo na ruwa wanda zaka ɗauko ruwa daga kan famfo ya zo ya kai duk inda ake buƙata a wanke wuri. Sai kuma abu na biyu, akwai inganta tsaro a cikin wannan kasuwa tamu. Akwai ƙofa da take ɓangaren kudu wanda in ka shigo wannan kasuwa tamu ta daɗe babu ƙyaure a wurin. Alhamdulillahi mun samar da ƙyaure wanda muka sa a wannan wurin don inganta tsaron wannan kasuwa tamu mai albarka.
To ai daman masu iya magana na cewa kowa gyara ya sani, haka kowa ɓata ya sani, kuma dai ai gyara kayanka baya taɓa zamowa sauke mu raba. To muna nan tafa dai da sakonnin ra'ayoyin masu sauraro da suka turo mana akan labarin da ya fi ɗaukan hankalinsu ta cikin shirin namu na rikicin duniya. Amma kafin nan za mu je ga Hajar Adam Ladan, 'yar mutanen Ajumawa, domin kawo mana sashin nan na kundin hikaya.
Mai sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya, inda har yanzu muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya ne a inda aka kawo Yarima Jalal bayi domin ya zaɓa waɗanda za su yi tafiya da su. To jakadiya dai ta zo ta sanar da cewa ga bayin nan sun hallara, muka ji ya fita yana baza ido domin zaɓar baiwa. A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora.
Kilishi ta kalle su cikin ƙasaita ta ce, "Yarima, je ka duba waɗanda suka yi maka." Ta miƙa masa wata sanda kamar yadda al'adar take, idan ya ga wacce ta yi masa zai sa sandar ne ya nuna ta da shi. Cikin tafiyarsa mai ɗaukar hankali ya ƙarasa gaban bayin da ke jere, kowace ta sunkuyar da kanta cike da ladabi. A wajen Juwairiya kuwa, tana jin an ambaci sunan Yarima gabanta ya faɗi ras, ta sake sinna kanta ƙasa tana matse hannayenta. Duk da dai ta san ita ba ma ɗaukar ta za a yi ba, amma haka nan ba ta son ya sake wulaƙanta ta kamar yadda ya saba. Yarima na tafe har ya kusa kaiwa ƙarshen layin kawai ya hango side view ɗinta. Bai gama tantance ko wacce yake tunani ba ce, kai tsaye ya saka sandar cikin saurinsa ya ɗauke mayafin da ta lulluɓe kanta. Cikin Juwairiya ne ya hau rawa, me hakan, ita ya zaɓa ko dai bai gane ta ba ne? Yau ta shiga uku.
Rintsa ido kawai ta yi, tana jin Kilishi na cewa, "Ke fito." Shi kam Yarima wani irin ya matse fuska yake yi ganin wacce cakumu. Me yasa wannan mai ƙonanniyar fuskar ta cika bibiyar rayuwarsa? Tsaki ya ja ya koma gefen su Kilishi ya tsaya don gaba ɗaya ran shi a ɓace yake. A sanye ya Juwairiya ta fito ta tsaya kamar ta rusa ihu take ji. Kilishi ta yamutse fuska tana mamakin duk cikin bayin nan wannan ce Yarima zai ɗauka. Ko da yake ta san ɗan nata komai nashi na daban ne. Kilishi ta yi gyaran murya ta ce, "To sai ki je ki shirya kayanki dan tafiyar tasu cikin nan da mintuna 30 ne." Ta juya wajen Magaji ta ce, "Kai ka koma ka zaɓar muku sauran, dan na ga ra'ayin abokin naka sai a hankali." Tana gama faɗar haka ta shige ciki abinta. Dubu da Jakadiya duk su bai so aka zaɓi Juwairiya ba ko kaɗan, balle Hansai da Laure da ke gefe suna hawayen baƙin ciki. Yarima ne ya banka wa Juwairiya harara kafin ya wuce, Magaji da Hamza suka bi bayansa. Ai suna watsewa bayan duk suka yi kan Juwairiya da ke kuka. Hansai ta kamo hannunta suka ƙara sarin farbayi. Suna kuka suna haɗa mata kayanta. Laure ta ce, "Kada ki damu Juwairiya, babu abin da zai faru da ke sai alkhairi." Hansai ma sauke numfashi ta ta riƙo hannunta. "Hankalina ya kwanta jin tafiyar tasu Yarima da Magaji ne. Na tabbata babu wani abin da zai faru da ke, don kuwa yara ne da suka san abin da suke yi. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Duka duka kwana 3 za ku yi zuwa 5. Kada ki manta da taban fuskar ki, shine kariya gare ki, kin ji?" Juwairiya ta gyaɗa kai kafin ta ɗau kullun kayan ta fice nan take. To tana fitowa ta hango Zainabu can gefe a tsaye tana jiran shigowarta. Da sauri ta goge hawayenta ta yi waje. Zainabu na ganin ta ta fara hawaye ita ma. A shagwaɓe ta ce, "Yanzu fi sabilillahi ɗauke min ke yaya Jalal zai yi?" Juwairiya ta yi murmushi, "Kada ki damu ranki ya daɗe. Babu mai ɗauke miki ni. Tafiya kawai za mu dawo, kin ji?" Zainabu ta gyaɗa kai, "Mu je ki sallama da su Fulani."
To anan za mu dakata a wannan sashi na kundin hikaya, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To an gaishe ki 'yar mutanen Ajumawa da wannan ƙoƙari. Yanzu kuma za mu je ga ɓangaren saƙonnin masu sauraron tare da wakiliyar saƙonni Hauwa Awal Muhammad.
To saƙon farko cewa yake, asalin rikicin duniya kuna yi muna jin daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara muku basira, muna tare da ku 100%. Sako daga Abba Jasi Indabo, garkuwan Amasko Rediyo na garin Indabo. Shi ko wannan sako na cewa masu bada taimako Allah ya saka da alkhairi, amin, daga Nazir N Falke General Enterprises. Shi ko wannan sako cewa yake, tofa baiwar Allah, me ya zafi haka ke da mijinki? Da fatan za a yi maslaha tsakaninku. Sako daga makamin Amasko Rediyo Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa. Shi ko wannan sako cewa yake, raino na gaskiya sai uwa, daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Shi ko saƙon Asma'u Salisu Zainawa cewa take, salam rikicin duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Shi ko wannan sako cewa yake, salam rikicin duniya, ai dama an ce girman kai rawanin tsiya, da fatan jama'a za a ware shi wannan rawanin sannan a taimaka a daina ƙarya, don ƙarya tana cinye kyakkyawan aiki. Allah dai ya samu dace, amin. Sako daga shugabar masoyar Amasko Khadija A Abasawa. Shi ko wannan sako fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko wannan sako na cewa, salam, fatan mu iyaye za su daina yi wa 'ya'yansu auren dole. Ina gaida Hajara da Bilkisu da Hawa da Nasir dan mutan Rimin Keɓe da duk hadiman rikicin duniya. Sako daga Asiya Idris Aliyu Rijiyar Lemo. Shi ko wannan sako cewa yake, gaba dai gaba dai Amasko Radio, jinjina ga hadiman rikicin duniya maza da mata. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa da Abdulkarim Jankul Amarawa Gunduwawa. Shi ko saƙon na Kairar Durai cewa take, salam, kai jama'a, munafurci ya zama sana'ar wasu mutane, to wallahi a dai dinga kiyaye harshe dan kana kai mutum zuwa ga wuta. Allah ka kiyashe mu daga aikata abin da ba shi kenan ba. Shi wannan sako cewa yake, salam, fatan alkhairi, gaskiya labaran ku sun ɗau hankali na. Sako daga Sidin Faigon Maja. Shi wannan sako na cewa, assalam, tabbas labarin wannan baiwar Allah akwai saka kiɗima, rudani, tausayi da takaici. Tare da girmamawa ga iyayenmu, lokaci yayi da zamu fahimci auren dole ba shi da wani amfani ko tasiri face barin baya da kora, musamman marayu. A ji tsoron Allah, a daina tursasa su wajen yin abun da ba sa ƙauna. Allah ya kyauta. Daga Hassan S Umar Kantama. Shi ko saƙon Isiya na Sidi Burju Doguwa fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko wannan sako na cewa, salam masu bada taimako, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Isiya na Sidi Burju Doguwa. Shi ko wannan sako na cewa, ya Allah ka raba mu da munafunci. Sako daga Habu na Ibrahim Taku Zabainawar Inusa MJB. Shi ko wannan sako na cewa, salam Amasko Radio, muna jin daɗin wannan shiri, muna muku fatan alkhairi. Ina gaishe da yar mutan Ajumawa daga Rabi'atu Mu'azu Bayawa tashar Bala. Shi ko wannan sako cewa yake, ya kamata Waɗanda ake ba su amanar 'ya'ya su ji tsoron Allah kuma su dinga ɗaukar cewa su ma 'ya'yan wasu ne. Wannan baiwar Allah, Allah ya kawo miki mafita ya kuma sauya miki miji na gari da ke da mu, amin. Sako daga Tagadan Kaya. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To Hawa'u, da yake kuma yau muna Juma'a ta babbar rana, muna ɗauke da tsarabar Juma'a. Sallar Juma'a guda ce daga cikin sallolin Idi da ake gudanarwa a kowanne mako, wanda take da laduba da sharaɗai a addinance, baya ga ƙa'idojin sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga musulmai. Hakan ya sa malamai suke ci gaba da nusar da al'umma kiyaye laddubar sallar Juma'a. Sheikh Dr. Tukur Adam Almanar guda ne daga cikin shehinnan malaman sunna a faɗin ƙasar nan ya bayyana cewa duk masu wasa ko magana a yayin da liman ke huɗu ba, to fa ba su da ladan sallar Juma'a ta wannan rana.
Mutum in liman na huɗu ba ka tsaya kana wasa, kana magana har mutum ya ɗau chatting waya, yana chatting, yana scrolling, yana duba. Abun mamaki ma, abun takaici, wallahi sai ka ga mutum ana huɗu ba ya tashi wa ya je amsa waya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya zo ana huɗu ba yana surutu, kai da ka buɗe baki ka ce mai kai wani yi shiru ba a magana, to kai karan kanka ma ka yi laifi. Hatta mutum ya riƙa motsa wani abu a aljuhun shi, kaman ka sa gwangwamin rob ka riƙe shi kana wasa da shi, hatta wannan manzo Allah ya hana. Ko kana wasa da tsakuwa, ya ce wa man massal hasa faqad lagha. Wanda yake wasa da tsakuwa, manzo Allah sassace yayi laifi. Wanda kuma laga ya aikata wannan ya rasa sallah. Kana zuwa attending din juma'an ka tashi amma baka da ladan komai saboda wannan wasan da kai. Hatta masu cewa idan aka shigo liman na huɗu ba, sata burmanka a nan, shimfiɗa a nan, a ku shiga nan, ba a magana, duk abin da za ku yi ku yi shi silent. To sai mutum ya rasa juma'a akan wannan.
Sannan kuma shehin malamin ya ja hankalin masu amfani da wayoyinsu na salula a lokacin da liman ɗin yake tsaka da huɗu ba.
Wallahi wayoyin nan sun zamanto mana bala'i da musiba. Mutum zai baro gida akan masallaci ya zo fa shine farkon zuwa, amma ka samu ya zauna a can yana riƙe da waya. Ta hana shi tahiyatul masjid, ta hana shi dawowa sahun gaba, ta hana shi shigo masallacin. Wani sai kaga sai ya zo ya dab zai shiga, sai ya ga an bugo, sai ya koma, sai ya tsaya can. Wallahi da haka da haka har ya haramta masa tahiyatul masjid. Wai ni in an kira ka kaki amsawa, wanda ya kira kan ka fita ka ce ina masallaci ni kan sai ya haɗiye ka ko ya yanka ka. Ka yi wa kanka training yanda da wani ya kira ka ma ya ce kai da ƙyar ka samu wani, in dai wannan lokacin ne ni na imani wani yana masallaci, ba za ka same shi ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane, mu riƙa martaba darajar ilimin nan.
A ƙarshe Sheikh Dr. Tukur Adam Almanar ya ja hankalin al'umma musulmai da su dinga martaba darajar Alkur'ani mai girma a duk inda ake karanta shi, wanda hakan na ɗaya daga cikin ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da haka ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana zai tsahirta. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyo a Moscow da kafatanin 'yan uwa abokan aiki da kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, musamman ma Hauwa Awal Muhammad da Bashir Idris Ungwaggo da kuma Hajar Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa, sai Anuwar Gali Dizet da ke tiritirin tace mana sautin shirin. Ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa bisalam, na barku lafiya.